Jama'a, barkamu da warhaka. Za ku saurari takaitattun labarai daga tashar Mai Huke TV tare da ni Nasir Usman. Amma kamin nan zan karanto muku kanun labaran. Za ku ji cewa Buhari da Obasanjo sun gurfana a gaban kotun Paris domin bayar da bahasi akan kwangilar wutar lantarki ta Mambila. 'Yan bindiga sun miƙa mutanen da suka yi garkuwa da su da bindigogi ga sojawa. Dakarun Najeriya da suke aikin soji na musamman Fansan Yamma sun ce sun kashe 'yan bindiga da dama, ciki har da ɗan cikin Turji, a wani samame da suka kai a sansanin 'yan bindigar. Wannan na ƙunshe ne a cikin wata sanarwa da kakakin hedikwatar tsaron Najeriya Edward Buba ya fitar, inda ya ce a ranar 17 ga watan Janairu dakarun Fansan Yamma sun kutsa dazukan da ke yankin Shinkafi da Kagara da Fakai da Moriki da Maiwa da Cindo, inda suka kashe gwamnan 'yan bindiga, sannan suka kashe ɗan cikin Bello Turji a Fakai. Sanarwar ta ƙara da cewa sojojin sun samu kashe 'yan bindiga da dama da ɓarnatar da ma'ajiyarsu, sannan sun ceto wasu waɗanda Bello Turji ya yi garkuwa da su bayan ya tsere. Ƙungiyar Serap mai rajin yaƙi da cin hanci a Najeriya ta buƙaci zaɓaɓɓen shugaban Amurka Donald Trump ya gaggauta zaƙulowa da mayar ma Najeriya ƙadarorinta da jami'ai suka sata suka kuma tara a Amurka. Serap ta ce dole ne sabuwar gwamnatin Amurka ta tabbatar an bi tsauraran matakan gaskiya da adalci wajen mayarwa Najeriya da kuɗaɗen nata. Ta kuma yi kira ga Donald Trump ya sanya ido domin ganin an yi amfani da kuɗaɗen yadda ya kamata. Ƙungiyar Amnesty International ta yi kira ga gwamnatin Najeriya da ta yi bincike tare da tabbatar da kare lafiyar Hamdiyya Sidi Sharif da lauyanta Abba Hikima daga barazana ga rayuwarsu. A wata sanarwa da shugaban ƙungiyar na Najeriya Isa Sanusi ya fitar, ya ce yanzu haka bayan fuskantar shari'a saboda ta yi amfani da 'yancinta na tofa albarkacin bakinta, Hamdiyya Sidi Sharif da lauyanta Abba Hikima suna fuskantar barazana da fuskantar su da wasu ɓata gari ke yi da ma wasu masu iƙirarin cewa su jami'an sirri ne. Hamdiyya na fuskantar shari'a ne saboda zargin ɓata sunan gwamnan jihar Sokoto, lamarin da ya ɗauki hankalin mutane da dama. Za ku ji cewa hukumar yaƙi da cin hanci da rashawa ta Najeriya EFCC za ta yi gwanjon motoci da dama da ta ƙwace a faɗin ƙasar. Hukumar ce ta sanar da hakan, inda bayanin ya nuna cewa za ta yi gwanjon motocin ne da kimanin su ya kai 891 ga masu buƙata. Za a yi gwanjon ne a wurare 16 a faɗin Najeriya, a jihohin da suka haɗa da Edo da Kwara da Sokoto da Kaduna da Legas da Kano da kuma Abuja. Jama'a, duka-duka a nan ne muka kawo ƙarshen waɗannan takaitattun labarai. Kada ku manta, kuna tare da tashar Mai Huke TV. Za ku dinga samun mu a shafukanku na Facebook, YouTube da Instagram domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora.